Na'am. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala rasulihil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala minwalihi ila yawmiddin, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci muka zo muka zauna, 'yan uwa suna buƙatar a yi bayani ko waye ni Mustapha Isa Ibrahim. Ni Mustapha Isa Ibrahim, kamar da kuka ji sunana kenan, Mustapha ɗan Isa jikan Ibrahim. Sa'an nan an haife ni a wani ƙauye da ake kiransa Yamata Manda. Da can tana ƙaramar hukumar Bali ne, local government, amma yanzu tana ƙaramar hukumar Gassol. Ward namu ana kiransa Shira Ward, wadda ya tattari garuruwa kamar haka: ita Yamata Mandan kanta, Jaura Aji, garin Jibir, Jaura Manu, Lallami Tsohuwa, Lallami Sabuwa, garin Bello. A yanzu ana kiranta Shira Ward, tana kuma ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gassol. Ni an haife ni 1967, 6 ga watan 6, 1967. Wani abin da zai burge maka, zai bani sha'awa, lokacin da aka haife ni akwai abokin babana, ɗan wazirin garin Jalingo, marigayi Alhaji Abubakar Sa'ad, wadda shine baban Alhaji Muhammad Dali. Lokacin yana ma'aikacin gwamnati ne a can ƙaramar hukumar Sardauna, can yake aiki domin ya karanta harkan ainihin wato noma. Idan ya je, in ya tashi dawowa zai ratso wajen mahaifina. To ya zo ya wuce can Gembu, ya dawo, an haifin da kwana 2 sai ya dawo da hannunsa da tawada da ake rubutun allo, ba biro da zai rubuta a lokacin, sai ya rubuta babana date ɗin da aka haife ni. Saboda haka duk 'ya'yan da mahaifina ya haifa, babu wanda yake da cikakken tarihin haihuwarsa wadda mu an tambaye shi zai faɗa rana kaza aka haife ni, sai ni. Saboda haka ina fariya da wannan, kuma ina fata Allah ya gafarta musu, dukansu sun koma ga Allah. Wannan taƙaitaccen tarihi na kenan. To, alhamdulillah, ni na tashi na samu mahaifin babana mahaddacin Alkur'ani ne, marubucin Ƙur'ani. Sa'an nan babanmu shi ma ya haddace Ƙur'ani. Sa'an nan dan ina da shekara 7 kakanmu mahaifin babanmu ya rasu. Nan muka taso a gaban babanmu, shi ya gaji makarantar mahaifin tasa. Muka tashi muka yi karatun allo a gabansa. To bayan mun yi irin saukan farko ɗin nan, sai ya ɗauke ni da hannunsa ya kai ni gurin wani malami da ake kiransa Malam Ibrahim, kuma garinmu ɗaya a cikin garin Yamata Mandan. Shi ya ce a gunsa zan yi karin zuwa ina darasu, wadda shi ma yanzu yana raye, yana wani gari can Sansanin Gassol, garin su marigayi Iliya Sansani. To na fara hadda a gabansa, na haddace Suratul Baƙara. To sai Allah ya kawo lokacin da mahaifina zai bar garin Yamata Manda ya dawo garin Jalingo 1980, domin an yi siyasar Shagari da shekara ɗaya babanmu ya taso can aka yi zaɓe na Shagari da gwamna Abubakar Barde, a lokacin shine gwamnanmu na Gongola, suka taso suka dawo Jalingo, ya bar ni can wajen malamin nawa. Da ya ƙarshe malam ɗin ya ce to ai shi yana ganin Tunda akwai Alaramma Yusuf Mai Gidan Sama, babban su Malam Rabi'u abokin Hammana da Ibrahim Jalon nan, ya ce ya kamata shi zai kawo ni da kansa in ci gaba da karatu a nan gida. Ina Jalingo a gaban iyayena, amma ga wanda yake so na je na riƙa yin darasu a wajensa. To haka dai muka fara, na ci gaba da ya ɗauko ni ya kawo ni. Babana da ya ƙi, baya so ya dawo nan ɗin. Ya ɗan dai daddanne shi, ya ba shi haƙuri, ya haƙura. Kuma muka ci gaba da yi. Alhamdulillah, akwai abokina ɗa yake a wajen su Dr. Ibrahim Jalo, ɗan yayansu Malam Muhammad, kakan Honorable Murtala Abubakar, baban su Alaramma Malam Julde. To ɗansa ɗin Malam Julde shi abokina ne. In na rubuto allona sai na zo asalin familin su Dakta gun su babban abun nan malamin su wadda shine yake riƙe da makarantar har yanzu yana raye, Alaramma Malam Ilyas. Idan na zo mu dudduba allon a lokacin, sannan kuma sai in tashi na wuce gidan Alhaji Yusufu Mai Gidan Sama mu je mu darasu. A lokacin shi Malam Ilyasun yana rubutu shi ma. Akwai Malam Alaramma Malam Ismail, limamin saurara a yanzu. Sa'annan akwai Malam Habibu, sirikin shi alaramman namu Malam Yusuf Mai Gidan Sama, wadda shi ne in malam baya nan shi yake mana darasu. Haka muka ci gaba da yi, muna yi, na haddace izu 52. Sai Allah ya ainihin kaddara zan bar Taraba ko zan bar Gongola wancan lokacin na tafi ƙasar Bauchi, don lokacin Bauchi ne ba yanka Gombe ba, wani gari da ake ce masa Bajoga. Akwai malaminmu wadda na tafi can gabansa na ƙarisa ainihin haɗa hadda na tilawa ta sara, saukan sara na farko kenan. Daga nan ya ce to ga yadda zan juyo da karatu, na riƙa yin rubu falfashi. In na rubuta sumuni biyu yau, gobe ba zan yi ba sai jibi. Haka muka yi ta yi, na sake yin sauka biyu a haka, sai na bar takarda, na bar ainihin ɗaukan takarda, na rubutawa da ka. Na yi saukan satu sau shida, sauka shida. Ran da na ainihin sauke da kwana 2 aka yanka Taraba da Yobe da Kebbi a nan arewacin Najeriya da kuma Jigawa. To shi kenan, daga nan sai na nemi malam ya yadda mun in dawo gida ni ma zan fara ainihin karantar da 'yan uwana da sauransu. Ya ce babu, sai na ƙara shekara ɗaya. Haka nan dai na haƙura na ƙara shekara ɗaya ne. Ya ɗauke ni daga nan Bajoga muka tafi Maiduguri, muka zauna a wata anguwa da ake kiranta Jajeri, kusa da abin nan, wannan tashan nan da take hanyar Baga Road. Amma dai kar ku manta, a lokacin ma tun wannan lokacin ni na tafi makarantar na a matsayin ɗan izala na tafi, domin na tashi ba mun dawo nan, babanmu ya zauna a gidan babbansa Malam Idi, sirikin Malam Muhammad Barkindo Jingudo, baban uwar gidansa dai da suke tare yanzu. To shi ɗan izala ne, shi ne malamin yan izala, domin shi ne malamin su dakta. Dakta yana zuwa gurinsa ya yi karatu, su Malam Ahmad Boyi da su Malam Barkindo da Malam Musa Abubakar da Malam Hassan Abdallah, Allah jikan rai, suna zuwa wajensa suna karatu. To wannan shi ya bani dama, amma duk da haka shi malamin namu dai ba ɗan izala ba ne. Kun san gardawa da yawa za ka samu su dai irin aini da suke tasowa. Amma dai ni saboda ɗabi'a da muka tashi da ita na koyarwa da iyaye suka mana, haka muka zauna da shi lami lafiya har muka rabu. Kuma yanzu magan da nake ma, a cikin ɗalibansa ba wanda yake so irina. Wannan shi na taƙaice abin nan da aka ɗan gwagwarmaya da aka yi ɓangaren hadda. Sannan na rubuta Ƙur'ani, rubutun hannu kwafi ɗaya. Na fara na biyun, yanzu haka ya kai izu 37. Wadda ɗana Abdulbasir ko jiya yana cewa shi yana so in dage min na ƙarisa wannan, in ba zai yi ba su za su ƙarisa, da yara su ƙarisa, rubutun zai bambanta. Wannan to shine a taƙaice.
Akramakallah, ko menene ya ƙarfafa maka lokacin karatunka? Menene abun da ya ƙarfafa maka har ka kai matakin da kake?
Abin da ya ƙarfafa min shine farko, bayan mun, kamar da na gaya muku, na haddace izu 50 da kaɗan, sannan muka tafi arewa can. Wato za ka ga yaro a wannan lokacin Haddan da na yi ɗin nan ba na tsayawa ne tilawa, ni dai kawai ina haddacewa sai na haddace na wanke da rubuta wani. Amma da muka je ranan farko da muka ziyarci tsangayar da shi malam, domin tsangaya ce ta Malam Abdulkarim, to shi abokin malamin namu ne, malam shi tsangayarsa a nan muke karatu tare da wannan almajiran shi Malam Abdulkarim, amma dai shi malamin namu shi yake mana darasu. Nan muke zuwa mu je a yi ta karatu. Zaka ga yaro bai fi shekara 15 ba yana kaiwa yana kawo yana rera karatu malam. A daidai lokacin ni kuma ba zan iya rerawa kamar yadda yake rerawa ba. Wannan sai ya sa kawai a daren da ya kuka ne ta yi, duk da ni ana gani ni ne gwani. Amma da na je sai na ga to a sai mu ba abin da muka yi. Muna ba ku wannan labari, washe gari da muka tafi Kiskadi, irin ɗan bukka da gaddawa suke su zauna ciki suna karatu in za ka rubutu, saboda iska arewa ka san duk aka samu sahara ne, yashi. In a waje ne yashi zai matsa ma, shi yasa ake yin ɗan wannan bukka ɗin a shiga ciki. In za ka rubutunka ka gama rubutu sai ka fito waje kuma kai ta rera karatunka. To gaskiyar magana na samu zaburarwa. Shi malam ya ce kar ka damu, ai shi sa zuwa karatu ana ake so ka tashi daga wannan gari ka tafi wannan gari, domin za ka ɗauko ɗabi'ar mutanen nan, za ka ɗauko ɗabi'ar wata mutanen, za ka ƙaro da abubuwa daban-daban. Wannan sai ya bani dama na dage nema, na ce to in Allah yadda idan na haddace na haɗa tilawata, to zan zama nima tankar wani gwani da ake ce masa Gwani Hassan Rumbun Kwami. To wannan gaskiyar magana kuma gaskiya Allah ya taimake ni. Idan na rubuta allo ɗin rubu sumuni biyun nan, a ranan zan haddace shi, zan bi shi, zan yi sallah da abin nafila da cikin dare da shi kafin na wanke na sake rubuta wani. To wannan gaskiya shine ya ƙara ƙarfafa ni, ya ƙara taimaka mini gurin ainihin abin nan na hadda. Kuma da gaskiya alhamdulillah na ɗauki ɗabi'ar malamin mu wadda na ta bi, yadda ko tafiya yake a hanya idan ka je yana gunji yana karatu yake yi. To mu dai muna bin wannan ɗariƙar, muna bin wannan hanyar, domin hanya ce da take ƙara tabbatar da hadda.
To Alaramma, ka ce ka yi karatu ne da karatun allo, amma kuma yanzu sai muka ji ka kana karatun Hafsu.
Ƙwarai da gaske.
Yaya ka yi ka haɗa abubuwan guda biyu?
Lokacin da Allah ya ba na dawo gida, an gama ainihin na dawo, malam ya amince min da na dawo gida. Da na dawo, Allah ya saka wa su Sheikh Abubakar Kabri. Akwai malami na wanda ya koya min tajawidi. Mun haɗu da shi a Kaduna taron mun nan. Murtala, Malam Murtala Sa'id, yana aiki da EFCC. Hafizin Alkur'ani ne, ya yi karatu a Maiduguri, Alkanemi na Maiduguri. Maluman su da suka karantar da su Qur'ani mutanen Misira ne. Idan yana karatun Qur'ani zaka ce Sheikhul Qur'ani yake karatu, shine Mahmud Khalil Husari. Muryansa yake yi, kuma Allah ya hore masa muryan, kuma Allah ya hore masa karatu. Yana da i'ina in yana magana, amma in ya fara karatun Qur'ani ba za ka ce mana da i'ina ba. To ƙwarai da gaske shine ya buɗe mana halka. Muna zuwa da safe, dan tashi daga anguwanmu nan na tafi ci angon Karofi in je in same shi. Ina ɗaukan aya uku uku da tajwidinta da yadda za a karanta ta da gurin ja da wanda ba a ja. Da haka dai a taƙaice mun yi shekara ɗaya muna wannan da shi. Wannan ya bani dama sai na fara shigan musabaka. Na shiga musabaka farko izu 40, 1994. Sai muka tafi jihar Niger. A wannan shekara Taraba ta fara ainihin gabatar da ɗalibanta daga Taraba wadda za su wakilci Taraba a matsayin musabaka ta ainihin Najeriya da ake yi. Mun je, alhamdulillah, kaga dai da farko an je, abu na farko kan dai za ku je ne ku zama 'yan kallo, za ku yi dai iya abin da za ku iya. To wannan musabaka da muka je ta Neja ita ce ta ƙara ƙarfafa ni, wadda a wancan lokacin mun yi abokanai kamar haka. Akwai Sheikhul Qurra Muhammad Fadlu Kura, akwai Anas Salis Kura, wadda shi ɗan ƙarami ne, matashi ne a lokacin. Shi ma wannan shekaran izu 20 ya yi.
Wanda yake karanta PhD yanzu a
Wanda ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A wancan lokaci izu 20 ya shiga musabaka. A wannan lokaci ya zo na biyar ne a Najeriya. So a lokacin kuma ana ba da kyauta daga na ɗaya, na biyu, na uku ne kawai.
Mu kuma dai ina jin a category mu jihohi 26 suka je, ni ne na 11. Da muka sake dawowa gida Taraba bayan an gama wannan musabaka ta wannan shekara 95 kuma, 1995, sai aka je Kaduna. Na tafi a Kaduna kuma izu 60. A wannan lokacin ne Sadiku Siddiq, ɗan Zamfara ɗin nan, wadda kowa Gwani Sadiq, ƙwarai da gaske, shi ya yi izu 60 shi ma, sai ya zo na huɗu. Ni kuma wannan shekarar na zo na takwas a izu 60. To da muka dawo gida nan Taraba, aka zo za a yi musabaka ta shekara da ta gabata, ainihin 1996, sai shi Muhammad Kabri, Allah ya ƙara masa lafiya, coordinator na musabakan jihar Taraba, ya ce to ai ya kamata in zama ɗaya daga cikin alƙalai, ba zan sake yin musabaka ba. Na ce, "Me yasa?" Ya ce a'a, na yi haƙuri, gaskiya suna ganin da su je suna ta ɗaukowa hayan wasu, tunda mun iya karatu. To yana ganin ya kamata in zama ɗaya daga cikin alƙalai na ainihin musabakan mu a nan jiha. Shikenan, daga nan suka naɗa ni ina cikin alƙalai, ni ke ja. Kusan dai shekara, mun yi kusan shekara 8 a wannan masallacin ake yi. Kowane shekara a Jalingo ake yi. Za a taro Taraba gaba ɗaya a zo a yi a wannan masallacin namu.
Kuma kai ne alƙali?
Kuma ina cikin alƙalai. Duk wani yaro da za a yi masa, zai yi musabaka, ni zan ja masa inda zai karanta. To bayan mun yi wannan, ana nan har aka zo aka fara fita, aka fara cewa ya kamata a kai abin mu local government by local government kamar yadda ake yi yanzu, domin a ƙarfafa sauran local government, ƙananan hukumomi. To wannan gaskiya shi ya bani dama na samu ikon dagewa akan wannan harka ta tajawidi.
Ka haɗa karatun Warshu?
Eh, na haɗa karatun Warshu. A yanzu dai ina da ƙira'at, aƙalla zan iya ma ƙira'at guda bakwai. Wannan kowacce na san aujihinta, na san yadda ake yin ta mafi karanci, amma dai ƙira'ar da na ƙware a kai ita ce Warshu. Alhamdulillah. Kamar yadda kuka sani, karatun allo ana fara shi da babbaƙu da farfaro. Yadda muka taso, ana farawa ne daga alif an baki waw zal. Wasu za su ce maka alif an bakin wofi waw zal, ba alif baƙi lallam haƙuri, alif minjaye nu'ara, alif lanjaye shin mai ruwa, ɗa masanu ya nu'ara, alif lamra jin ƙarami ya mi'ara. Wannan shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da shi ake farawa, sannan a zo a rubuta mutum alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshen ta, a rubuta masa qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul huwallahu, suratul Masad, tabbat yada kenan, iza jaa, qul ya, inna a'tayna, ara'aita, li ilafi, alam tara. Idan yayi babbakun su daga Fatiha zuwa gurin, sai ya juyo kuma da alif, sai a masa wasali wanda ake ce da shi farfaru. Wancan da yayi kuma babbaku kenan. Farfaru ɗin nan alif, alif, alif da tashi, sai a masa wasali a sama. Alif da tashi da fata bisa shine a, lanjaye da fata bisa shine na, shine la, lam ya ɗauri mi'ara. Ta da fata ita ce ta, ra da fata ita ce ra. To da haka zai yi har ya kai ainihin Nasi. To in ya gama, sai ya zo ya fara karatu da ake ce masa hajjatu. Shine mutum zai fara ɗaure koyon yadda zai haɗa baƙi. Za ka ji wani malami zai koyar ya ce masa alhamdu lillahi rabbil alamin. Wadda yanzu haka akwai wadda Sheikh Mahmud Khalil Husari yayi, wadda ake ce masa Mu'allam nasa. To zaka je na alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, aya ɗaya haka. To wannan shi ake kiransa hajjatu. Sannan tsarin karatu, kamar yadda muka ce, ana rubuta, in mutum ya fara karatun, ya fara haɗa baƙi, zai ta yin, ya je sabbi, a da can za ka ga za a yanka masa kaji, ya yi izu 1, har ya zo izu kaza, izu kaza. Kowane ainihin ka kai izu 15, mu dai lokacin da muka yi, za a yanka ma kaji uku. Idan ka kai izu 30, za a yanka ma kaji shida. Idan ka kai izu 45, za a yanka ma kaji tara. Idan ka sauke kuma gaba ɗaya, to wannan za a yi shiri ne na musamman Wadda za a yi buki na ɗana ya sauke sauka na ainihin kuma makaranta ta karatun allo. A zo a gayyaci mutane, a yanka saniya, a yi abubuwa da yawa da 'yan uwa, wannan 'yan uwa duk za su haɗu. Wadda wancan lokaci an ɗauke shi in ba maka wannan ba, to gaskiya ba ka da gata. Ƙwarai da gaske. To harka ta irin abin da shafi ɓangaren darasu da sauransu, akwai abin da ake cewa daga aya ta farko, idan aka ƙirga aya ɗaya, biyu, uku, huɗu, to ta biyar ita ce kumsa. Wannan sai a yi kumsa, ya zama zai nuna maka daga inda ka taso zuwa nan aya 5 kenan. Daga kumsan nan kuma aya ta shida, ta bakwai, ta takwas, ta tara, ta 10 kuma sai ya zama kuri. Shi sa za ka samu gaddawan man, za ka ji mutum yana ce maka kumkum ko ya ce maka kurne. To yana nuna maka ya zo aya ta biyar kumsa, in ya kai aya 10 kuma kurni da yake kuri kenan, aya 10 ne. Kenan daga aya farko zuwa kuri aya 10, daga aya na farko zuwa kumsa aya 5. Sannan akwai abin da ake cewa haraji. Shi kuma daman Ƙur'ani ɗin kowane izu yana ɗauke ne da sumuni takwas. Yana ɗauke da sumuni takwas. Idan ka rubuta sumuni ɗaya, sumuni biyu ya zama rubu. Idan ka rubuta sumuni na uku da na huɗu ya zama nusufi. Idan ka rubuta kana yin daga nan kuma, idan ka sake rubuta na shida da na takwas, in ka gama za a ce maka ka haɗa izu kenan, ya zama izu guda, shi ke tattare da sumuni ɗaya ɗaya har guda takwas. To wannan shine. Sannan akwai abin da ake cewa haraji. Haraji misali yanzu idan na ce maka abin nan, kajin, kajin, kafun nan yana ɗauke da 20 ne, jim ɗin nan kuma yana ɗauke da uku. Kenan kaga 23. Za a ce maka wannan rubu yana ɗauke da haraji 20, yana ɗauke da ainihin wato waƙafi 26 a cikinsa. Wannan shi abun nan nasa a ciki 26. Wannan to haka dai akwai mawwin, akwai lawwin, akwai lahin. Sannan ka 100 kuma shine ƙafun. Sannan 1000 kuma shine shinun. To wannan a taƙaice kenan. Ƙwarai da gaske, idan ka lura ci gaban da ainihin addinin Musulunci ya samu, wannan abin da ya sa na ainihin sha'awar na je ne karatu shine lokacin da hammana Dr. Ibrahim Jalo Jalingo suke zuwa, yana zuwa karatu wajen shi kakanmu Malam Idris da ainihin Modibbo Sunkani, yana zuwa wajensa suna karatu. Sai kawai na ji labari ya tafi makaranta Son. Kuma wani lokaci su ne suke wa'azi a ƙungiyar Izala. To kawai sai na ji Malam ya tafi makaranta Son. Bayan nan muna nan, muna nan, mu dai muna nan muna karatun allon namu dai haka. Sai na ji ya tafi Kano kuma zai je diploma. To wannan wani lokaci muna zaune da ainihin kakanmu shi Malam Idi, Allah ya ji kansa. Sai nake ce masa, ya ce to ka dage dai ka haɗa karatun kan nan da zamani. Ka dage ka haɗa karatun kan nan da zamani. Ina baka shawara idan ka ainihin ƙware, ka samu Ƙur'anin daidai gwargwado, ko baka rubuta ba dai in ka gaji kakanka Ibrahim, to yana da kyau ka haɗa karatun da zamani. Bayan mun dawo gida ɗin mun zo mun yi wannan harkoki na musabaka da sauransu, sai aka zo aka buɗe makaranta a nan Taraba, Higher Islam. Bayan an raba Taraba da Adamawa, kuma kaga lokacin na dawo na samu karatun. Sai na sha'awi na shiga makaranta. Muka zauna da mahaifina, na ce masa zan shiga Higher Islam, Government School for Arabic and Islamic Studies. Sai ya ce mini to, amma za ka samu challenge domin 'yan uwanmu suna da ƙananan maganganu. Na ce to ina ruwanmu da su? Kai da kake Izala ma kada baka damu da maganganunsu ba, ballantana karatu zan je na yi. Kamar yadda ya faɗa mini wannan magana, sai na je na yi jarabawa, muka interview, na samu admission. Sai kawuna Alhaji Habibu Ɗan Dauda, abokin Alhaji Ɗan Dauda ne, Allah ji kansa, ya taso ya zo har gida ya samu mahaifiyata. Ya ce ya samu labarin zan shiga makaranta Higher Islam, har ma na samu admission. To ai Ƙur'ani baya son kishiya. Saboda haka shi bai yadda ba na yi wannan makaranta. Ta ce to ai ɗanka ne babbo, ka kira shi mana ka gaya masa. Sai ce ai ke kika haife shi, na aike ki wajensa.
Shikenan, da na zo na koma gida da magariba, sai mahaifiya ta kira ta ce mini, to ga abin da kawunka ya zo ya faɗa, ya ce Ƙur'ani baya son kishiya, ba a haɗa shi da wani karatu, in an haɗa shi da wani karatu, karatun zai zube. Na ce mata nan ne? Ta ce, na ce ki haƙuri. Na ce insha Allahu ba abin da zai zubar min da Ƙur'ani. Ƙur'ani malami ne ya ɗaura ni akan wani abu. Ƙur'ani sai da yi. Mai Shaɗubiya yana cewa, "Wa tazdaduhu yazdadu fihi tajammula." Wannan ita ce fasarar da malami na yake cewa Ƙur'ani sai da yi. Ƙur'ani in dai zaka ci gaba da maimaita shi, ka ɗauka kawai ka ƙaddara kanka, kowane rana zaka yi tilawan izu 5 kacal. Kowane rana izu 5 kawai, wallahi ba zai zube ba. Me yasa Fatiha kowa ya iya ta, yake iya karanta ta? Ba na yawan ta maimaita ta cikin sallah ba. Na ce to ni na ɗauka kaina, in dai wannan ne, ba karatun da zai sa Ƙur'ani ne zube, insha Allah. Kawuna ba mu yi magana da shi har yanzu, shi bai yadda ba, sai dai san mahaifina. Ce ya za ku haifi ɗa ya fi ƙarfin ku? Ya ce to gwaggo, kai ma ba ka haifi 'ya'yan ba? Ka je ka iko da 'ya'yanka, yau za mu ɓata, ma ɓatawa ne. Ka je ka iya iko da abin da ka haifa. Shi dai Mustapha ɗana ne, kuma ni na yadda ya yi wannan karatu. Menene damuwanka? Kai kake masa tilawa, da kai za ka masa bita? To kai haƙuri, karatu dai zai yi. Shikenan, sai sake dawowa gurin mahaifiyata. Ya ce ya zazzage ta, sun haɗa baki. Ita dai bata ce masa komai ba. To daga haka nan na fara, na yi, muka yi high Islam, muka gama, na je na yi diploma, muka gama. To dalilin wannan makarantar tamu ma da muke za mu yi waliman yara ɗin nan, sai muka buɗe makaranta gidan Alamin, Allah ya saka masa da alheri. A gidan muka fara karatu. A taƙaice a wannan lokacin ma kafin makarantar ta watse, dalilin watsewarta shine dalilin tafiyar mu makaranta. Ni na tafi makaranta, sauran maluman ma kowa ya tafi makaranta. Kaga dukkan mu kowa ya tafi ya ƙaro ilimi. To shikenan, dalilin da ya sa makarantar ta dakata kenan, bata ci gaba ba. Sai a wannan shekara da ta gabata aka sake dawo da ita. Wannan shine ya sa muka je muka yi karatun digiri, muka dawo, kuma yanzu alhamdulillah mun kammala ainihin karatunmu na masters ma, wadda insha Allahu kuma muna fata za mu ci gaba. Insha Allah. To, alhamdulillah, kamar da kuka sani, shi harkan ilimi kowane iri ne, to yana tattare da ainihin wahalhalu daban-daban. Duk wanda ya yi karatu, ko daga zuwa daga gida a tashi a tafi da ƙafa a dawo, abu na farko, guda abubuwa ne guda uku, amma zan ambaci biyu waɗanda su suka fi ainihin ba zan manta da su ba. Abu na farko, na taɓa yin kwana 4 ban sa loman abinci tuwo haka a bakina ba, sai dai mu ɗuma ruwa mu sha, mu yi karatu. Sannan akwai wani ɗan uwa, abin da zan ƙara a cikin wannan, rana na huɗu ɗin sai ya zo mana da abakuru. Ya je wani gari da ake ce masa Akuyam, ɗan Bauchi ne. Akuyam tana jihar Bauchi. Ya dawo sai ya zo da ƙarago daga gida. To gaskiya mun ji daɗin wannan abakuru. Dukkanmu kusan mu shida, ɗakinmu ɗaya, da shi wannan, da Malam Muhammadu Mai Lafiya, da ni Mustapha, akwai Malam Umar Nguru, akwai Malam Sabiu abunan Damaturu, sa'annan akwai Muhammad Siraja Gombe. To dukkanmu gaskiya mun fa'idanta da wannan abakure da ya zo, wadda har na yi santi na ce kakata ma tana irin wannan abakuru. To daga nan ne sai aka ba mu labari ai akwai gona na rogo wadda ana iya zuwa za a samu. Saboda wahalan garin kwata-kwata wata ɗaya muka yi a garin muka bar garin. Zaman garin. Gaddawa ana taro. To amma fa idan baka da abin da za ka ci, ruwa ma ba su da shi. Za ka ga mutane, mutum fari ya dawo baƙi, za ka ga jikinsa yana yi ƙurarraji. To aka ce ana samun rogo, muka haɗa kuɗi za mu je mu sayi rogo, kunyan rogo guda ɗaya wanda za mu riƙa cira lokaci-lokaci muna yi. Wannan bawan Allah dai ya ƙi, ya ce rogon bai kai a tone shi ba. Muka ce mu ya sayar mana shi haka don mu amfana, mu yi maganin halin da muke ciki na yunwa. Ya ƙi. Ba zan manta da wannan ba. Gaskiya ba zan manta da wannan ba. Sannan abu na biyu, akwai garin da muka zauna ana kiransa Bularafa. Yanzu garin yana Damaturu, yana jihar Yobe, Gulani Local Government. Su wannan gari Baburawa ne da wasu kaɗan daga cikin mutanenmu Kanawa da suke zaune a garin. To, zamanmu a wannan gari noma ne ya kai mu, da kuma kaga malamin da yake darasu mutum ɗaya ne kuma bai da lafiya, cikakkiyar lafiya. Sai gardawa waɗanda wasu sun yi samu karatu. To ka san gardi sai ba a sa shi ba a hana shi. Sai tsangayar ta mutu da rashin mai darasu da malam bai da lafiya. To wannan zaman mu nan garin ma mun sha wahala sosai. Don a nan garin, dalilin da na ce muku na yi ƙarancin sutura, mun je yadin Buni sauka ta wani abokin karatunmu ɗan wani gari da ake kiransa Goneri, garin su Bukar Abba Ibrahim. Muna dawowa sai aka canza min kaya. Dama ba wani jaka ba ne, leda ne. Dan sa kayan a cikin leda. Kawai sai aka ɗauke min wannan kaya. Sai zamanto kayan jikina ɗin nan shine gaba da baya. To wannan ya jawo na sha wahala. Kuma daidai wannan lokacin iyayenmu ba san ma inda muke ba. Don mun ɓoye, ba mu so a san ina muke. Za a yi ta yawan kira, tura muku wasiƙu. A ce ai za a aurar da wane, wai abokin ku wane ya aure ka zo. Wannan shi yasa muka nemi mu ɓuya, kada ma a san ina muke har mu gama abun da muke so mu yi. In muka dawo ma ba za mu samu matsala ba game da ainihin karatun da muke yi. To wannan shine yasa na ɗan sha wahala, na ba zan manta da wannan ba gaskiya. Da akwai lokacin da daddare zan wanke rigar, shanya ta, sai gari ya waye in sa. Wannan yana daga cikin wahalhalu da mutum ya ɗan fuskanta a daidai lokacin da mutum yake karatun allonsa. A taƙaice kenan. To alhamdulillah, ka san kowa da irin baiwar da Allah ya masa. Yanzu ka dubi Hammana, shugabanmu Dr. Ibrahim Jalo Muhammad Abu Yasir, kowa ya je Kaduna. Ni dai a ɗakin taron na ranar wallahi kuka nake ta yi kawai lokacin da wannan dokta yake bayanin irin yadda malam dokta ya tarjama wannan littafi da irin yadda ya maida Akhalari, Ishimawi, Izziya, Risala ya maida shi nazmi daga rubutun zube, daga nasar ya maida shi nazm. To littattafan da ya rubuta ni na sani, muna nan ya rubuta littafin da ake ce masa Alƙaulul Munsif fi Tabligi Khalfal Imam. Wadda wannan littafi shine littafin da ya fara rubutawa, kuma ya yi bayani a ɗakin taro kowa ya ji. Wadda ina tunawa akwai abokina Malam Muhammad Abubakar Adam, bayan irin rigima da aka yi ta a garin nan akan jiyarwa, wasu sun bar sallah a masallacin, aka samu group group akan dan me za a ce ba za a jiyar ba. Wannan ya jawo malam ya yi wannan rubutu, har aka kuma ya je gumi ya tafi ya sa masa hannu kuma ya ƙarfafa shi, ya ba da shawara ma a daidaita littafin a duniya domin mutane su fa'idanta da abin da ya rubuta a ciki. Abokina ɗin nan, saboda sanin abin da ya faru a nan dai garin Jalingo, ko ma in ce da ainihin Taraban gaba ɗaya, da lokacin ba yanka Taraban ba, mun je karatu tare da shi Maiduguri. A digirin mun nan da muka je, sai muka kai ziyara masallacin Sheikh Abba Aji, Allah ya ji kansa, sai ya ga ana yin sallah ba a ɗaga sauti. Muka je can Federal Low-Cost, akwai masallacin Juma'a can ma. Muka je muka yi sallan Juma'a a wajen, muka yi sallar la'asar a wajen, ya ga ba a ɗaga sauti. Sa'an nan Muka kai ziyara masallacin Dr. Ali Mustapha, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Nan ma muka ga ba a ɗaga sauti. Da muka dawo gida, sai ya ce min, "Alaramma," ya ce, "Akarmakalla," ya ce, "to nan ma Dr. Jalo ne zai hana jiyarwa?" Na ce, "Ah, to Dokta, ai ba shi ya ce bari a jiyar ba, ba ya rubuta dalilansa ba, ya ɗauko maganganun maluma magabata akan ɗaga sauti bayan liman, me yake sa a ɗaga sauti bayan liman, ya kawo dalilai, amma babu wani dalili, me matsayin ɗaga sauti, ya faɗa. Wannan shi yasa in dai mutum da gaske addinin zai yi, to in ya karanta, ta yiwu littafin sun karanta shi, ko kuma ta yiwu su ma sun karanta wannan ainihin ƙa'idodi ɗin, yasa su ma suka ci gaba da ainihin sallah ba tare da ɗaga ladan yana jiyarwa, matuƙar dai ana jin sautin liman. To ku dubi irin littafin, ka ga irin rubuce-rubucen da Dokta yake ta yi. To mu kuma me muka yi? Mu me muka yi? Mu kawai mun zauna sai jan baƙi a gurin wa'azi, sai ɗan karantarwa haka dai a masallaci, wannan ya zo ya ce zai karatu, ka ce ya zo yi. To wannan mun zauna muna hira da wani abokin karatunmu ɗan Gombe. Ya ce mini ya yi set ɗinsa na complete Quran na Warshu. Sannan amma shi ba wani malamin da ya bi mai bibi karatun, ya ji ko ya dace ya sake shi, shi sa ya ajiye dai bai abin nan ba. Ya ce mini, "Aramma, wallahi mu yi ƙoƙari mu bar wani abu mana wanda za a riƙa amfanuwa da shi. Ka dubi Sheikh Jafar. Yanzu kowanne kaga ya koma ga Allah, amma yanzu in kana jin karatunsa za ka ce yana raye." To kuma maluma sun ce duk abin da ka yi wani zai amfani da shi inda ya shafi addini, to kai ma za ka riƙa samun wani abu na lada. To wannan shi ya shajja'anta ni, na ce to kaga kada mutum ya mutu, yanzu mutum ya ɗauki shekara 60, domin shekarun haihuwa da na faɗa muku nan kuka lissafa, gaskiya an wuce 50 da. To ƙarshe mutum zai zo ya mutu bai yi komai ba. Wannan shi ne bani sha'awa, na ce to gaskiyar magana ya kamata dai in daure ni ma, ko da ruwayan Warshu ɗin ita kaɗai mutum ya samu ya yi, ya bari a baya, wanda wataƙila mutane za su riƙa amfanuwa da shi. Domin na san akwai wani masoyi na wadda ɗan abin da na taɓa yi ya sa ni haka wani masa karatu a motansa, wannan karatun yake ji, a cikin gidansa, matansa duka wannan karatun shi suke ji kawai. To ina da in an yi complete Quran ɗin gaba ɗaya, kaga za su riƙa ji, ta yiwu mu ma mu samu lada ta dalilin wannan, mu bar wani abu a wanda za a riƙa tunawa da mu. Kuma muna fata mun yi wannan abun ya zama mun yi don neman yardan Allah. Wannan ƙwarai da gaske, wannan abun da ya bani sha'awa ke, na ce to bari dai da mu Allah bai ba mu baiwar rubutu ba, to bari mu yi wannan ɗin, yar baiwar da Allah ya mana ta wannan gefen, mu samu mu ma dai mu bar wani abu a bayan wanda za a amfana da shi, ta yiwu mu ma mu amfana da shi ranar gobe kiyama. To wannan shine yasa na yi ainihin ƙoƙarin ga dai na haɗa wannan karatu ni ma. Kuma alhamdulillah, ina ba zan wuce wannan wajen ba sai na gode wa Umar, Umar Adam NTA. Gaskiya wannan yaro yana ɗaya daga cikin wadda ya ta bina, ya ta bina. Shi ne ya je ya samu wannan da muka yi karatu a stadium, sannan suka shirya da shi, ya ce yana za mu zo ga abin da yake so a yi. Bayan sun gama komai ne ya kira ni, muka je muka zauna da su. Kaga na fara wannan abin a hankali har aka kai ga an gama wannan. Gaskiya Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Wannan abunan nasu na Al-Ihsan Global Media, Allah ya ƙara wa wannan gidan TV albarka, ya ƙara haɓaka wannan gidan TV, ya ƙara ƙarfafa mana su, ba su kaɗai ba da duk waɗanda suke cikin wannan harka gurin yaɗa ainihin manufofi na fahimtar wannan addini. Allah ya ƙara muku lafiya gaba ɗaya, ya taimake ku, ya ba da ladan wannan abin da ake yi, sanya ladan cikin mizanin kyawawan ayyuka. Alhamdulillah, a yanzu dai ina da iyalai, mata na biyu. Sa'annan ina da yara 15 wadda suke raye. Yara ɗaya dai wadda shi an haife shi kusan shi ne ɗana na farko, Abdul Jalil, wadda akwai ƙanina mai suna Abdul Jalil ɗin nan wadda babanmu ya maye gurbinsa ne da ɗan nawa da ya rasu.
To sai wayannan yara da muke tare da su yanzu, akwai Mariya, akwai Abdulbasit, akwai Zainab, akwai Isa, akwai Hafsa, akwai Safiya, akwai Umar, akwai Muhammad, akwai Adam, akwai Zakiya, akwai Yunus, akwai Nana Asma. Waɗannan su ne suke raye yanzu. Iyalaina kuma akwai Ummi Mariya mai suna Khadija, ana ce mata Inna. Sai Sahura, ana ce mata Adda Amarya. To a halin yanzu dai mata na biyu da wayannan yara da na ambaci sunansu, insha Allah. Gaskiya ne, akwai shawarwari da yawa. Kuma mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai mu gode wa Allah. Allah ya sanya mu ne al'ummar ƙarshe. Sa'annan Allah ya haɗa shi da littafi gagarabadau, shine Alƙur'ani. Kuma muka lura da da yadda ake karatun Ƙur'anin, gaskiya ana shan wahala sosai. Amma fa yanzu wallahi Allah ya sauwaƙe wa al'umma wahalan karatun Alƙur'ani ɗin nan. To shawaran da nake bayarwa, Ƙur'ani yana son ba da himma, lura. Ina kira ga ɗaliban Ƙur'ani wadda suke neman sanin Alƙur'ani a yanzu, su tsara wa kansu wani wuridi da za su riƙa binsa, kada su riƙa fasawa. Matukar idan ka tsara wa kanka cewa kana so kowane yini za ka haddace shafi 2 kawai, to ka tabbata wannan ainihin shafi 2n da ka kaddara wa kanka za ka riƙa yi, ka ɗabbaƙa shi, sai idan abu ya fi ƙarfinka. Idan abu ya fi ƙarfinka, to wannan kam wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Sa'annan abu na biyu, masu neman karatun Ƙur'ani zamanto masu haƙuri. Su zamanto masu haƙuri. Tabbas idan kai haƙuri a harkar neman karatun Ƙur'ani, Allah zai sauwaƙe ma Ƙur'ani. Don Allah yana cewa, "Wa laqad yassarnal Qur'ana lidhikr." A wata ayar ya ce, "Wa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum." Ɗaukakan ku gaba ɗaya yana cikin wannan Alƙur'ani. Idan kuka ainihin mai da al'amarin ku zuwa ga Allah, kuka riƙe Ƙur'anin kuma kuka girmama shi a zuciyar kuka ainihin yadda cewa wannan littafi fa shine littafin da Allah ya ba Annabi Muhammadu, wanda kuma ya tattara dukkan wasu shari'u da suka gabace shi. Da Allah yana cewa, "Anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi minal kitabi wa muhaiminan alayhi." Haka Allah ya ce. Kaga kuma shi wannan Alqur'ani, la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamidin. Saboda haka iyaye kuma na bawa ɗalibin karatu masu neman karatun Qur'ani su yi amfani da ƙuruciya, su yi amfani da lafiya, su yi amfani da rayuwan iyaye. Wallahi malam, iyaye suna da wani fage na taka rawa da suke akan rayuwar yayayensu. Wallahi malam, yanzu ka dubi, za ka ga makaranti a cikin garin nan, za ka ga kowane yaro ya gan shi da kula. Bayan an je an biya masa kuɗin makaranta, za a saya masa abincin da zai ci na safe da akwai na rana. Amma da babu wannan. To ina kira ga ɗalibanmu yanzu, a dai wannan marra da muke ciki, a wannan lokaci da muke ciki, komai Allah ya sauwaƙe shi. Ka ribaci rayuwar babanka da mahaifiyarka. Kada ka yadda waɗannan iyaye naka da suke baka shawara, suke ƙaunarka, ka mutu, su mutu su riga kuma baka fa'idanta da rayuwarsu ba. Sannan ka yi amfani da lafiya da kake da ita. Ka yi amfani da ƙuruciya. Ƙuruciyar nan tana da matsayi malam. Ina tunawa wallahi, wuraren da na haddace shi tun ban fi shekara 10 ba, wallahi bana samun wani matsala. Amma inda na haddace shi na kai wajen shekara 15, 16, wallahi akwai bambanci. Kaga dai ɗan shekarun kaɗan ne ya zama ba ma wai abin nan ba. Amma wallahi zaka samu akwai bambanci. Saboda haka a dage, kuma ka fahimci wane sura ce tafi wannan sura wahala, wace sura ce tafi wannan sura wahala. Domin inda za ku tambaye ni a cikin Alƙur'ani wane surori suka fi ban wahala, surori guda huɗu ne. Daga Baƙara har Nasi. Kaga Suratul An'am tana wahal da ni gurin karatu, haka Suratul Nahl. Sa'an nan Haka Suratul Safat, saboda ƙananan ayoyi da suke ciki. Sannan sura da take ƙara wahal da ni ita ce Suratul Rahman. Bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, waye waye ɗin nan, wannan suna wahal da ni. Waɗannan surori su ne suke wahal da ni. Za ka samu wani kuma ba su ba ne. Da na taɓa ji babban malamin mu shi ma an tambaye shi yana magana, ya ce An'ami tana ciki, na ce a sai ba ni kaɗai ba ne. Dr. Sani Rijiyar Lemo. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri. Ayyo, akwai ta kai. Suratul Hujurat, malam. Wallahi, na ɗauke ta bayan na gama azkar na, na bi umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawarar da ya bayar, za ka yi azkar za ka kwanta. Ina karanta Suratul Sajada da Suratul Mulk. Bayan na gama wannan, ba zan kwanta bacci ba sai na karanta Suratul Hujurat. Ko da ina kan kuje abun nan gado ne na kishingiɗe haka, zan karanta ta. Ina jin daɗin karatunta. Gaba ɗaya surori ta fi mun daɗi ni. Ƙwarai da gaske, kuma ina son surar. Ƙwarai da gaske. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Wa iyyakum. Alhamdulillah.